السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya azurta mu da sake haɗuwa a yau a Laraba 20 daidai ga watan Ramadan shekara ta 1441, wanda ya daidai da 13 ga watan Mayu shekara ta 2020. A yau a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan kafa mai albarka, don ci gaba da karatun littafin Salatu Tarawih, wato sallan tarawihi, sallu kama ra'aytumuni usalli, wato ku yi sallan tarawihi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yin sallan dare. Yau darasi ne na 18 cikin jeren giyan kasukanmu da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka ta Ramadan. Idan ba a manta ba, jiya da ikon Allah mun kawo wasu hadisai daban inda aka samo ta wajen wasu sahabbai daban banda Umar ɗan Khattab da suke ƙoƙarin tabbatar da cewa ya halatta a yi sallan dare raka'a 20, wanda a ƙarshe mun ambato ruwayoyin da aka samu daga wajen Ali ɗan Abi Talib guda biyu, na ɗaya da hadisin Abul Hasana, wanda a ƙarshe mun faɗi cewa Abul Hasana mutum ne wanda yake ba ma a san shi ba, saboda haka hadisinsa a ƙa'idan malamai ba a amfani da shi. Sannan akwai abu Ata ibn Sa'ib, shi ma a ƙarshe mun tattauna cewa Hammad ibn Shu'aib mutum ne wanda yake kai tsaye yana da munkarai na hadisai, wanda a ƙarƙashin haka hatta Imam Bukhari ya illata shi da sauran malamai irin su Murra, su ma sun wato illata shi, su nuna cewa hadisansa ba su da inganci. To wayannan ruwayoyi guda biyu da aka samu ake jingina wa Ali dan Abi Talib, mun tabbatar da cewa ba su inganta ba, kuma raunin su yayi rauni da yawa sosai. Sannan a jiya mun tattauna ruwayoyi guda biyu again ko fiye da haka wanda aka samu daga Ubay ibn Ka'ab, shi ma muka kawo bayanan da malamai suka yi dangane da ruwayoyin da ake jingina masa, shi ma dangane da raka 20 ko 23. Akwai hadisin farko muka ce an samo shi daga Abdulaziz ibn Rafi', yake cewa Ubay dan Ka'ab ya kasance yana yi raka'a 20 sai ya yi wuturi da raka'a 3. Shi ma a jiya mun yi magana cewa hadisi ne munqati, hadisi ne wanda yake yana da yankakken asali. Akwai wasu da yawa wanda aka yanke su tsakanin Abdulaziz ibn Rafi' da kuma Ubay ibn Ka'ab. Shi ma mun yi bayanai mai tsawo a kai da misalai waɗanda suke ƙara tabbatar da shi Abdulaziz hadisansa ana samun kurakurai da kuma yankewan isnadi. Kuma a ƙarshe sai muka ce duka dai waɗannan hadisan da aka ambata ko a tare da aka ambata ake jingina masu habban nan sun saba ma asalin raka'a 11 da muka san ya inganta daga Umar ɗan Khattab, da kuma raka'a 11 da ya zo a ruwayoyin irin na Jabir abin nan Jabir ibn Abdullah da kuma Aisha radiyallahu anha. A ƙarshe dai muka gane cewa abin da ya fi alkhairi gare mu shine mu wadata mu taƙaita ga wancan hadisai waɗanda suka tabbata wanda raka'a 11, mu ƙyale su mu koma kan hadisai, a mu ɗauke su mu ƙyale wancan hadisai na raka'a 20. Akwai hadisi na biyu wanda shi ma tille an ƙara jingina ma Ubay ibn Ka'ab, wanda aka cewa gashi na an samu daga Abi Ja'far ar-Razi, shi ma samu daga Ar-Rabi' Daga Anas, daga wajen Abul Aliya, shi ma ce daga Ubay ibn Ka'ab. Shi ma mun ce isnadinsa akwai rauni, rauni mai ƙarfi ma sosai. Kuma asalin sunan wannan Abi Ja'far Razi, muka ce sunansa Isa ibn Abi Isa ibn Mahan. Kuma mun yi bayani a kan za cewa Imamu Zahabi ya ambato shi a cikin addu'afa, wato masu rauni cikin wanda suke rawaito hadisi. Mun kawo abin da Abu Zur'a Ar-Razi ya ce ya faɗi dangane da wannan Abu Ja'far Razi, ya ce mutum ne mai wahami da yawa. Ahmad bin Hanbal ya ce mutum ne wanda ba shi da ƙarfin hadisi. Sannan muka kawo Murra, muka ce ya kira shi salihul hadith, wanda wannan bai isa ya sa ya kawo hadisin da ya saba ma thiqat ba. Domin hadisin Muhammad ibn Yusuf da muka ambata a baya cewa shi ma ya samu daga As-Sa'ib ibn Yazid kaɗai ya fi ƙarfin ruwayan wannan Abu Ja'far bin Razi ɗin. Domin wancan ya tabbatar da raka'a 11, wannan kuma da ke da rauni ya ce raka'a 20. Kaga wanda ya tabbatar da raka'a 11 tunda ya fi inganci nashi za mu ɗauka, ba za mu ɗauki wanda ya tabbatar da raka'a 20 ba. Haka nan Falas ya ce sai il hadith. Haka nan wani cikin malamai ya ƙara cewa thiqa, mutum ne dai amintacce, amma dai bai kai Muhammad ibn Yusuf ba, balle ya iya ruwaito hadisin da ya yi karo da na Muhammad ibn Yusuf. Duka wa'annan ƙa'idoji ne na malamai wanda suka gindaya kafin a iya amsan wani hadisi. Wa'annan kuma banda wannan, mala ya kawo mana misali a nan ƙasa a duk mun yi ajiya na wasu ruwayoyi wanda shi Abu Ja'far Razi ya kawo cewa a malaman suke cewa sun lura iso da yawa kakaf kusan hadisansa hadisai ne waɗanda suke zuwa su saba ma hadisan da suka fi su inganci. Ƙarƙashin haka ba zai yiwu ana ɗaukar ruwayoyinsa ba, tunda mutum ne mai samun wahami da yawa a cikin ruwayoyinsa. Wayannan su ne a taƙaice a dunkule abubuwan da muka tattauna jiya, ruwayoyin da ake jingina ma Ali ibn Abi Talibin da wayanda ake jingina ma wato Ubay ibn Ka'ab. A yau insha Allah ta'ala za mu duba ruwayoyin da aka samu daga Abdullahi bin Mas'udin, wanda su ma ake jingina masa akan cewa ana yin sallar dare raka 20 ko 23. Gashi nan kamar haka: an Abdullahi bin Mas'udin, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce rawahu Ibn Nasr fi Qiyamil Layl. Ibn Nasr ya ruwaito shi a cikin littafin Qiyamul Layl, wato a cikin littafin sa Qiyamul Layl. Gashi nan a ƙasa ke cewa hadha kitabun qayyimun jiddan. Wannan حفظ لنا فيه مؤلفه الكثير من الأمثلة التي قد لا يوجد كثير منها في كتاب غيره. حقيقة مؤلف littafin nan ya kiyaye mana wato da yawa daga cikin hadisai da asarai masu muhimmanci wa'inda da wahala a same su a wajen wasu littattafai wanda ba wannan littafin ba. To gaskiya wannan malami Alhafiz Muhammad ibn Nasr al-Marwazi cikin littafin nan nasa mai suna Qiyamul Layl ya yi ƙoƙari sosai, don in mun lura ma karan kanmu za mu ga tun daga farkon littafin nan idan ana so a kira inda wani hadisi yake, za a ga cewa hatta wannan littafi ta Imam Ibn Nasr al-Marwazi za a ga ana samun wa'incan hadisan a cikinsu, wasu da'ifai, wasu ingantattu. To tattara wa'innan hadisai ingantattu da ba da bayanai a kansu, wannan ba ƙaramin ƙoƙari ne wanda Muhammad ibn Nasr al-Marwazi ya yi ba. قال إلا أنه قد أذهب علينا كثيرا من فوائده مختصره العلامة المقريزي إذ حذف بعض أسانيده وقد طبع في الهند. Sai dai wani malami al'allamatul Maqrizi Wanda ya yi tafsirin littafin, ya khassara shi, ya taƙaita shi, amma kuma ya tafi da yawa daga cikin isnadai na hadisin, wanda hakan zai iya haifar da rudani a cikin littafin, wanda har wani zai iya karantawa ma ya ɗauka hadisan sun inganta, wanda ƙila da ya bar isnadin yanda shi wannan malami mai littafin na asali Ibnu Nasr al-Marwazi yayi, to da duk wani malami masanin ilimin hadisi idan ya zo gefen wajen, to ya san in ya duba ya kalli isnadin ya san da matsala, ba sai ya tafi yawon nemo suwaye suka yi ruwayan da tarihinsu ba. Tun a yanda isnadin suka taho zai iya gane raunin hadisan da sauransu. Ala ayyi halin dai, wannan malami Muhammad Ibnu Nasrin Almarwazi ya tattaro hadisai da yawa da atharai da yawa tsakanin masu inganci da marasa inganci, don a zo a karanta a san da su, kuma a nisanci marasa inganci a ɗauki masu inganci. Shine manufarsa. A ƙarƙashin wannan sai mu gane cewa malaman da suke littattafai irin su Sunan Tirmidhi, irin su na Abu Dawud, irin su wannan littattafai na Imam Bayhaqi da sauransu, wanda ba Sahih Bukhari da Sahih Muslim ba, sukan kawo hadisai da'ifai suna sani. Kada mu ɗauka wai suna kawo hadisai ne da gangan. A'a, akwai hadisai da dama wanda suke kawowa wanda ba su inganta ba kuma suna sani. Don yana da kyau a yi rekod ɗin hadisin in sun kawo, kuma suna yin bayanin matsayin hadisin, ingancinsa ko rashin ingancinsa, saboda ilimi yana ƙara bunƙasa. Wata ran za a yi wani bincike akan hadisan, ƙila a tabbatar da wani abu akan hadisin na inganci ko kuma rashin inganci. Shi yasa suke tattara su gaba ɗaya gwargwadon sanin su. Amma Sahih Bukhari, Sahih Muslim, dama su an yi su ne kaɗai don tattara hadisai wanda suke ingantattu. Ko a haka akwai ruwayoyin da suke mu'allakai ne, wanda in ka bi su za ka suna ba su inganta din ba. Na'am. To wannan sahabi Abdullahi ibn Mas'udin an ambata a cikin littafi na Qiyamul Layl na shi Muhammad ibn Nasr al-Marwazi, shafi na 91, cewa an Zaid ibn Wahab, an samu daga Zaid dan Wahab, yace: kana Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu yusalli bina fi shahri Ramadan fayansarifu alaihi layl. Sai Abdullahi dan Umar ya kasance, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa da, ya kasance yakan ja musalla a cikin watan Ramadan, sannan bayan ya kammala sallah din sai ya juya ya koma gida, still dai. To wannan ruwaya da ta zo kai tsaye wanda aka samu daga Abdullahi ibn Mas'ud cewa yakan ja wasu sahabbai sallan dare a cikin watan Ramadan, sannan kuma sai ya koma gida akwai sauran ragowar dare. Kenan yana jan su sallah har zuwa cikin dare ko tsakiyar dare, kafin asubahi kenan ya koma gida. Qala al-A'mash, wani babban malami al-A'mash yake cewa kana yusalli 20 raka'atan wa yutiru bi thalathin. Ya kasance yana yin sallah raka'a 20 ne, sannan sai ya wuturi da guda uku. Shi ma wannan wani asari ne wanda aka samo, wanda ake jingira shi zuwa ga Abdullahi ibn Mas'udin, wanda ke nuna cewa ana iya raka'a 20 ko 23. To ƙarƙashin wannan asari, wannan ruwaya da aka samo daga Yazid ibn Wahab, wannan Yazid ibn Wahab muna buƙata mai bayani akan sa. Yazid ibn Wahab da ya ce Abdullahi ibn Mas'ud ya kasance yakan ja sallan dare, sannan kuma yakan yi raka'a 20 ne ko 23. To qala al-Mubarakfuri, babban malami al-Mubarakfuri, mawallafin littafin Tuhfatul Ahwazi Sharh Sunan Tirmidhi, a mujallad na biyu shafi na 75 yake cewa: wa hadha aidan munqati'un. Wannan athari shi ma hadisi athari ne wanda yake yana da yankakken baya, akwai wasu mutane waɗanda aka fitar da su a cikin isnadin, ba ambace su ba. Yace: fa innal A'mash lam yudrik Ibn Mas'ud.
Wannan A'mash ɗin bai ga Ibn Mas'ud ba. A ina ya ga cewa idan Ibn Mas'ud ya ja sallah cikin watan Ramadan raka'a 23 yake yi? In ya ja sallah a cikin watan Ramadan har ya kai rabin dare ko fiye da rabin dare, daga baya bar sallan ya kammala ya koma gida. Haga ai ba a ambata kuma wani adadi ne yayin sallan ba, sha ɗaya ne ba a sani ba. Kaga a kai tsaye za mu jingina cewa ya yi raka'a 11 ne saboda raka'a 11 ne wa inganta. Amma A'mash da ya ce raka'a 23, ina ya ga wannan bayanin? Ai bai haɗu da Abdullahi ibn Mas'udin ba. Shine mala ya ce wa hadha aidan munqati fa inna al-A'mash lam yudrik Ibn Mas'ud. Domin A'mash bai taɓa haɗuwa da Abdullahi ibn Mas'udin ba, saboda haka za a ce isnadi ne munqati. Ya kamata a ga cewa A'mash din ya faɗi cewa ya samo daga malamin sa wani, shi ma malamin nasa ya samo daga wani, wani shi ma ya samo daga wani, a haka har zuwa jingina shi zuwa ga Abdullahi ibn Mas'udin, sannan sai a san isnadin hadisin da bayanansa, kafin nan sai a yanke hukunci. To kawai A'mash ya ce Ibn Mas'udin yakan yi raka 23 ne a cikin sallar dare, kawai sai ya shiru. Ka ku ga akwai tazaran aƙalla shekara 100 ko 200 tsakanin A'mash da Ibn Mas'udin. To a ina ya samu bayani? Ba zai yi kawai ka zo ka zauna a yanzu a wannan zamani namu ka ce mana Ɗan Fodiyo ya ce, alhalin kuma a littafin Ɗan Fodiyo babu bayanin ba. Dole sai mun tambaye ka wa ya gaya ma, ka ce mana kakanka ne ya gaya maka, shi ma kakanka ya ce ya ji daga wajen wani, sannan za mu yadda. Ko kuma in ma ka faɗi haka sai mun ga cewa shin kai mai inganci ne, sannan kakan naka mai inganci ne, shi ma wanda ya samu hadisin a gaba ko bayanin Ɗan Fodiyon a gaba shi ma mai inganci ne, sannan ake iya tabbatar da cewa wannan maganar daga Ɗan Fodiyo ta tabbata ko kuma bata tabbata ba. A ƙarƙashin haka a mala ya ce, Albani ke ne yake cewa wa huwa kama qala, kuma wannan abinda Imam Mubarak Furi ya ambata a cikin littafinsa Sharhin Sunan Tirmidhi, sai maganan gaskiya haka ne, lallai Amash bai haɗu da Abdullahi bin Mas'ud ne, sai ballahu mu'dal, bal la'allahu mu'dal, fa inna al-A'mash innama yarwi an Ibn Mas'ud bi wasitati rajulaini ghaliban. Yace ba mamaki ma hadisi ne wanda yake ballalle, kin an kwashe wasu mutane biyu ko fiye da haka da aka fitar da su daga cikin isnadin, domin A'mash yana ruwaito hadisi ne kadai daga Abdullahi ibn Mas'udin ta hanyar mutum biyu kadai, ta hanyar mutum biyu kadai yake ruwaito hadisi zuwa Abdullahi ibn Mas'ud. Yace kama la yakhfa ala al-muttabi'i li Musnad Ibn Mas'ud, kama yanda ba zai buya ga duk wanda yake bibiyan Musnad na Imamu Ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud yana da musnad nashi, a ciki in ka ga ruwaya daga A'mash za a ga akwai wasu mutum biyu tsakanin A'mash da Abdullahi ibn Mas'ud. ثم إننا لا ندري إذا كان السند بذلك صحيحا إلى الأعمش. Sannan ba mu sani ba in ma da har isnadin ya kasance in ya kasance sahihi ne zuwa ga A'mash din. لأنه قد حذف السند مختصر الكتاب وهو الشيخ المقريزي. Domin shi a Sheikh al-Maqrizi ya goggoge isnadan da ke cikin hadisan da ke cikin littafin gaba ɗaya yayin takaita hadisi. Tun da dai ya riga ya takaita isnadin, yana ambato hadisai ne zalla a cikin mukhtasar na qiyamul layl ɗin, to za mu iya fahimtar cewa ba za mu iya ma sanin A'mash ɗin ma shi ne ko ba shi ba ne, sannan kuma ba za mu iya sanin su waye da waye da waye aka samu hadisin ko asarin daga wajen su ba akan Abdullahi ibn Mas'ud. Mala ya ce walaitahu lam yaf'al, da ma bai aikata haka ba. Imam al-Maqrizi da bai aikata haka ba, da mun yi aiki a nan wajen.
Walaitahu lam yaf'al, faqad adaa alaina bidhalika ma'rifatu darajati kathir min ahadith alkitab. Hakika hakan da ya aikata ya sa mun rasa sanin ingancin da kuma matsayin hadisai da yawa daga cikin hadisan littafi, wanda in mun ga wani hadisi sai dai mu koma wasu littafan mu ga hadisin a can, sai mu yi bincike akan ingancin hadisin a can. Amma a nan ta wajen littafin da shi al-Maqrizi ya wallafa, ya yi tafsirin littafin Qiyamul Layl din, ba za mu iya ganin isnadin a nan wajen ba. Ya ce wa zannu annahu la yasihhu ila al-A'mash. Abin da yafi gaskiya magana shine bai ma tabbata cewa A'mash din ya faɗi a raka 23 din ba. Faqad rawa at-Tabarani hadha al-athar, domin Imam at-Tabarani ya ambata wannan asari din ta hanyar Zaid ibn Wahab al-mazkur, ya ambato shi ta hanyar Zaid ibn Wahab wanda muka ambata a baya. Da ai da mun ci Zaid ibn Wahab shine ya faɗi cewa Abdullahi ibn Mas'ud ya kan ja sallah a cikin watan Ramadan har zuwa wani ɓangare na dare kafin sallah asubahi, sai ya sallami mamu su koma gida. To an samu wannan ruwayan tabbas a cikin littafin Imam Tabarani da wannan asari ta hanyar Zaid ibn Wahab al-mazkur. Da kun ga yadda yake kasancewa idan mun ga hadisi a Qiyamul Layl na Sheikh Muhammad ibn Nasr al-Marwazi, wanda a Sheikh al-Maqrizi ya takaita shi, to tunda babu isnadi a can sai dai mu koma wasu littafan mu nemo isnadin sannan mu yi aiki akan hadisin. To yanzu Imam Tabarani a cikin littafinsa mun samo hadisin da yake cikin Mukhtasar na Qiyamul Layl na Sheikh al-Maqrizi. Mun je cikin Imam Tabarani mun tabbatar da cewa eh, akwai hadisin a cikin littafin Imam Tabarani, wanda shi ma tabbas haka ne, an samo shi daga Zaid ibn Wahab wanda aka ambata a baya, kamar da ya zo a cikin Al-Majma' az-Zawaid, jallad na 3, shafin 172. ولم يذكر قول الأعمش. A ruwayan Tabarani, a Tabarani bai ambaci cewa A'mash ya ce ana raka 23 ba a lokacin, bai ambaci haka ba. Hadha fala'alla fi tariqi ilayhi rawiyan da'ifan lisu'i hifdhan aw lisu'i hifdhin aw ghairihi. Shi wannan ba mamaki kila a hanyoyin da aka biyo aka samu bayanin da shi Abdullahi bin Mas'ud yake jan sahabbai sallah, ba maki a hanyoyin da aka samu wannan bayanin akwai wani wanda yake da'ifi ne, shi yasa har da'ifin ya ambaci raka'a 23 kuma ya jingina shi zuwa ga A'mash saboda raunin haddan wannan da'ifin ko abin da ya kama da haka. Amma dai ga ruwa Imam Tabarani ta zo babu ƙarin raka'a 23, wallahu a'lam. Malati thumma ra'aytu al-Aini qad saqa sanaduhu fil Umda. Sai amma na ga Imam al-Aini, wato Badruddin al-Aini, ya koro wannan isnadin a cikin littafinsa Umdatul Qari Sharhu Sahih al-Bukhari, mujallad na 5, shafi na 357, naqlan an Ibn Nasr. Shi ma ya cirato wannan athari ne daga Ibn Nasr. Malam ya ce fa tabayyana li annahu sahihun ila al-A'mash. Daga baya anan sai na gane kuma ashe ya inganta daga wajen A'mash. Ken ya tabbata cewa A'mash ɗin ya faɗi haka. Fa wajaba tanbih alaihi wal iktisaru fi tad'ifihi ala al-inqita'i aw al-i'dal. To anan sai man wajibi in tabbatar, in faɗakar da cewa eh, lallai A'mash ɗin maganansa ɗin ta tabbata cewa ya faɗi cewa Abdullahi bin Mas'udin ya yi raka 23 ɗin kamar yadda Amash ya faɗa. Ya ce kuma ya zama wajibi a nan mu taƙaita mu janye daga da'ifanta isnadin a lokacin da kuma cewa isnadin akwai yankewa ko kuma akwai ɓallewa. Kenan ba za mu ɗauka cewa akwai matsala a cikin isnadin ba, ko da a can ba a ambaci sauran mutanen da suke cikin ruwayan ba, amma tun da anan an ambace su, to mun gane lalle eh, A'mash ɗin ya faɗi haka ɗin. To malam ya ce hadha kullu Ma waqafna alaihi min al-athari al-marwiyya an as-sahaba radiyallahu anhum fi ziyadati ala ma thabata fi sunnati fi adad raka'at at-tarawih wa kulluha da'ifa. Yace to nan da muka ce A'mash din kenan ba yana da da'ifanci ba ne, lalle ya faɗi cewa Abdullahi ibn Mas'ud ya yi raka 23, amma dai har wa yau shi ɗin ai bai ga Abdullahi ibn Mas'ud ba, balle a ce ya ji daga bakinsa ne, kuma bai faɗi a hannun waye ya samu isnadin ba. Shi to duka wannan shine abin da za mu iya samu dangane da hadisan da ba su inganta ba wanda aka samu daga sahabbai dangane da sallar raka 20 cikin dare, fi ziyarati ala ma thabata fi sunnati fi adadi raka'ati tarawih, dangane da ƙarin akan abin da ya tabbata a sunna akan adadin raka'o'in da ake na tarawih, wa kulluha da'ifa, kuma dukkan su ba su inganta ba. Malam ya ce la yathbutu minha shay'un, kakab cikin ta babu wata ruwaya wanda ta zo a cikin ruwayoyin wanda ta inganta. Wa qad ashara Tirmidhi ila tad'ifiha, kuma wannan hadisi ko wannan asali da muka ambata da aka samu daga Zaid ibn Wahab, shi ma Imam Tirmidhi yayi ishara zuwa ga rashin ingancinta kamar da muka yi bayani a baya. Yace wa dhanni anna al-qari'u al-karim la yaraha majmu'atan fi kitabin bi hadha at-tatabbu' للطرق والتحقيق العلمي الدقيق، فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Kyakkyawan zato na wanda nake so in faɗa mai karatu da wannan littafi shine ba zai ga da wuya zai wahala ya ga wani littafi da aka zauna aka tantance wa'innan hadisin, aka yi bincike a kansu, cikakken bincike da kuma isnadinsu da sanin sun inganta ko ba su inganta ba, kamar wannan littafin wanda muke gabanmu yanzu da sunan Salatu Tarawih. Ba mamaki za ka iya gani a wasu littattafai an ba da bayani akan hadisi ɗaya, hadisi biyu, hadisi uku a guri daban-daban, amma tattara hadisan gaba ɗaya su rashin ingancin su a waje ɗaya kamar yadda muka tattara su a nan, muka yi bayanin su kuma dukansu a dunkule a nan, to ina ganin da wuya a samu wani littafi wanda ya zauna ya tattaro hadisai da asarai akan sallan tarawih raka 20 dunkula su waje ɗaya, sannan ya yi bayani akan rashin ingancin su kamar wannan littafi da ke gaba gare mu mai suna Salatu Tarawih. Sai kuma godiya ta tabbata ga Allah wanda da yaddansa ne dukkan wasu ayyuka na ƙwarai suke kammaluwa. Alhamdulillah. Kenan yanzu malam so yake ce mana ya gama tattara dukkan isnadai waɗanda suka zo dangane da yin sallan tarawihi raka'a 20 tare da tabbatar da rashin ingancinsu. Ruwayoyin da aka samu cewa Abdullahi a Umar ɗan Khattab ya yi raka'a 20 duka mun tabbatar da basu inganta ba. Ruwayoyin da aka samu cewa Aliyu ɗan Abi Talib ya yi raka'a 20 duka basu inganta ba. Ruwayoyin da aka samu Ubay ɗan Ka'ab ya yi raka'a 20 kuma basu inganta ba. Haka ruwayoyin da aka samu cewa Abdullahi ibn Mas'ud shi ma ya yi raka'a 20, shi ma duka mun bincika mun ga cewa duka basu inganta ba. Ƙarƙashin haka suke cewa kowa ya sanya ma zuciyarsa ruwan sanyi, babu wani hadisi wanda ya inganta akan raka'a 20 ta hannun wani sahabi kuma babu, tunda wa'annan sahabbai su ne kaɗai aka samu a wajensu, to su ma ɗin an bi isnadai ɗin an tabbatar bai inganta daga wajensu ba. Ƙarƙashin haka za mu wadata da raka'a 11 kamar yadda ya zo a cikin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu tada hankali ba, ba za mu ji wani damuwa ba, za mu taƙaita mu tsaya mu bi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ta inganta daga Umar ɗan Khattab, daga Jabir ɗan Abdullah, daga Aisha radiyallahu anha. Wa'annan su ne ruwayoyin da aka samu ingantattu akan adadin rakawoyin tarawihi, kuma raka'a 11 ba raka'a 20 ko 23 ba. To babin da ke gaba gare mu a babi ne wanda yake so ya ce mana la ijma'a ala al-20, babu wani ijma'i da aka samu Akan cewa an yi ijma'in malamai cewa ya halatta a yi raka'a 20. Kenan ba mamaki wani malami ne yake ganin kamar an yi ijma'in malamai akan yin ya halatta a yi raka'a 20. To sai mu babu ne mai tsawo, za mu yi ƙoƙari mu karanta ko da paragraph ɗaya ko feji ɗaya, mu ga abin da za mu fahimta da ke da alaƙa da karatunmu ɗin dai na baya, kafin sai mu tsaya. Allah kai mu gobe sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam ya ce: لقد تبين لنا من التحقيق السابق أن كل ما روي عن الصحابة في أنهم صلوا التراويح 20 ركعة لا يثبت منه شيء. Yace a nan ya hakika ya bayyana mana cewa daga diddikin da muka bi da kuma bibiye-bibiyen da muka bi kamar da ya gabata, lallai ya bayyana mana cewa dukkan abin da aka ruwaito daga sahabbai cewa sun yi sallan tarawih raka'a 20 bai tabbata ba, ko da guda ɗaya ko bai tabbata ba. Fama idda'ahu al-ba'd, ya ce abin da wasu suka yi cewa lallai sahabbai sun ijma'i ala tarawihi akan yin tarawihi raka'a 20, kamar da zaka iya samu a cikin Umdatul Qari, mujallad na 5, shafin 357, da kuma Mirqatul Mafatih sharhu Mishkatul Masabih, wanda shi ma a cikin mujallad na 2, shafin 175 ta wasunsu, inda ake ambatowa cewa wai lallai sahabbai sun yi ijma'i akan yin sallar tarawih raka'a 20. To kaga wannan mimma la ya'ulu alaihi li'annahu buniya ala da'ifin, shi wanda abu ne ba za mu damu ma da shi ba, domin ijma'i ne waɗanda malaman suka faɗa, amma sun gina ijma'i ne akan abin da bai inganta ba, kuma kuskure ne. In ma dai ba su sani ba ne, in ma kuma kawai ruwaya ce su ma suka yi ta zubowa amma ba su binciki ingancinta ba. A ijma'i aka gina shi akan ruwaya da'ifiya, to shi ma da'ifi ne. Duk abin da aka gina shi akan ruwaya da'ifiya ko kan wani magana mara inganci, to duk ƙarfin abin, to shi ma bai da ƙarfi. Shi ne ce ma buniya ala da'ifin fa huwa da'if. Duk abin da aka gina shi akan abu mai rauni, to shi ma da'ifi ne. Duk ginin da aka yi shi ba foundation, to gini ne mara ƙarfi duk kyansa kuwa. ولذلك جزم العلامة المبارك فوري في التحفة. Haka ne sanya al'allama Mubarak Furi ya buɗe ya yi wani bayani a cikin littafinsa mai suna Tuhfatul Ahwazi, mujallad na 2, shafi na 76, ya ce bi annaha da'awa batila. Wannan ijma'in da aka ce an samu daga sahabbai kan yin sallan tarawih raka'a 20 magana ce kawai ta banza. Wa yu'ayyiduhu annaha law kana sahiha lam yujzi liman ba'dahum an yukhalifuhu. Yace zai ƙara tabbatar maka da haka, ya ƙara goyon bayan wannan maganan, shine ai da a ce ta inganta, to da bai kamata waɗanda suka zo bayan sahabban su saba ma su sahabban akan ijma'in ba. Kenan ijma'in da ake cewa sahabban sun yi, ba su yi ba kenan. Da sun yi, da zai ci gaba da tafiya har yau. Kuma za mu tabbatar da isnadin hadisin daga gare su cewa ya tabbata an samu ijma'i, sannan kuma ya tabbata an ma yi sallar raka'a 20 ɗin. Da yake bai tabbata ba, to ijma'in da aka kirkira ba gaskiya ba ne. Wa qad ikhtalafu ala aqall min hadha al-adad wa aktharu minhu kama ya'ti qariban. Haƙiƙa ma sun yi saɓani akan adadi da yake ƙasa da raka 20 da kuma adadi wanda ya wuce raka 20, kamar yadda za mu ji a gaba cewa an ma yi saɓani. To haka an yi saɓani akan 20 ko ƙasa da 20 ko fiye da 20, bai kamata kuma a ce sahabbai sun yi ijma'i akan raka 20 ba. Ya ce وادعاء مثل هذا الإجماع مما يحمل المحققين على ألا يتسرعوا في قبول كل إجماع يرد ذكره في بعض الكتب. Ce misalan ire-iren wannan ijma'in da ake faɗi a cikin littattafai, a ce sahabbai sun yi ijma'i akan abu, shi ke sanya da yawa daga cikin malamai muhaqqiqun, malamai masu bincike, masu tahqiqi da bin dikin-dikin, yasa ba sa saurin amsan wani magana wai in an ce malamai an sun yi ijma'i, ba sa sauran yadda da ijma'i sai sun bi dikin-dikin sun tabbatar da cewa ijma'in ya tabbata ko bai tabbata ba. Saboda ana ambato ijma'i ko a littafai haka wani lokaci anyhow, ba tare da tabbatar da ijma'in ya cika ka'idojin ijma'i ba. Ce faqad thabata bi tatabbu'i annahu la yasihhu kathiran mimma yudhkaru fiha. Haƙiƙa ya tabbata ta hanyar bincike cewa da yawa daga cikin abubuwan da ake cewa malamai ko sahabbai sun yi ijma'i, zaka samu cewa bai inganta ba. Wa min al-amthila, na daga cikin misalai akan ومن الأمثلة أيضا على ذلك الإجماع الذي نقله بعضهم في أن الوتر ثلاث ركعات، مع أنه ثبت عن غير واحد من الصحابة الإيتار بركعة واحدة فقط. Daga cikin misalan irin wancan ijma'in da ake ambatawa shine abin da aka samo a wajen wani daga cikinsu, su irin wancan malaman, cewa ai wutiri an yi ijma'i wutiri ƙarancin shi raka'a uku. Wace duk da kasancewan kuma gashi ya tabbata an samo daga wajen sahabbai daban-daban cewa ana iya yin wutiri da raka'a ɗaya. Tunda an samo a wajen sahabbai da yawa wanda suka tabbatar da cewa ana yin wutiri da raka'a ɗaya, to a ina aka samo kuma cewa sahabbai sun yi ijma'i akan wutiri raka'a uku ne kaɗai? Kenan raka'a ɗaya ba wutiri ba ne kenan. To kaga wannan ijma'in ai ba daidai ba ne, tunda ai gashi an samu sahabbai da yawa kuma sun tabbatar da cewa raka'a ɗaya ma wutiri ne. Kenan wancan ijma'in akwai alamar tambaya a cikin sa kenan. Yace kama sayati a qubayl al-fasl as-sabi, kamar da za mu yi bayani kafin a zo raka'a, kafin a zo fasali na bakwai a cikin littafin nan, za mu kawo wannan bayanin. Saboda haka wutiri raka'a ɗaya ne kadai, ba wai sai raka'a uku ba. ولهذا قال المحقق صديق حسن خان, shi yasa babban malamin nan mai bincike mai suna Sadiq Hassan Khan ya faɗi a cikin littafinsa As-Siraj al-Wahhaj min kashfi matalib sahih Muslim ibn al-Hajjaj. A cikin wannan littafi nasa ya faɗi a cikin mujallad na 1 shafi na 3, ba ma a je ko ina ba, ya yi faɗi, ya yi wannan bayanin, yake cewa wa qad hasala tasahul البالغ في نقل الإجماعات، وصار من لا يجب كذا الأصل ولعل الصواب نصيب. Yace haƙiƙa ya faru iso da yawa wuce gona da iri wajen sakaci da wasu malamai suke yi wajen ciro ijma'in malamai ko ijma'in sahabbai, sai su ce kawai malamai sun yi ijma'i, wanda ya ce haka ne ya kasance ga duk wanda ba shi da rabo a cikin wasu mazhabobi na ma'abota ilimi. Za ka yi tsammanin cewa ya zunnu anna mattafaqa alaihi ahlu mazhabihi aw ahlu qatrihi huwa ijma'. Sai yakan sa ma har wa'inda suke, har wasu suna ganin cewa idan mutanen mazhabansa sun faɗi cewa an yi ijma'i a mazhabar, sai su ɗauka kawai an yi ijma'i ne a duk mazhabobi ma, ko kuma an yi ijma'i tunda mazhabar su ta faɗi an yi ijma'i, to ijma'i ne kawai, ba sai an yi bincike an tabbatar da ijma'in ya tabbata ba. To yana faruwa daga dukkan wanda ba shi da rabo a cikin mabiya mazhabobi, sai su sa a zuciyarsu cewa eh, an yi ijma'i din, saboda malaman su sun faɗa masu an yi ijma'i, alhalin ba su bincike sun tabbatar da ijma'in da malaman suka tabbatar masu ijma'in da gaske ne ba.
Ko akwai gyara? Ba sa wannan binciken. Duk wanda ba shi da nasibi, ba shi da rabo, aka samu cewa abin da yake yi kenan kawai sai ya ruwaito. In dan Malikiya ne, yan Malikiya sun ce an yi ijma'i, to sai ya tafi akan haka, alhalin ma ijma'in bata tabbata ba. Ko kuma idan yan Malikiya sun ce an yi ijma'i, suna nufin a mazhabansu, shi sai ya ɗauka ijma'i ma duk duniya ne, kowa ma ya ijma'i. Yace wa hadhihi mafsadatun azima, wannan mafsada ce mai girma. Fa ya'ti hadha an-naqil bi mujarrad ad-da'wa bima ta'ummu bihi al-balwa zahilan an luzum al-khatar al-azim على عباد الله تعالى من هذا النقل الذي لم يكن على طريق التثبت والورع. Yace wannan mai binciken ko wannan mai ɗauko bayani, mai kotun bayanin, kawai sai ya zo kawai da mujarradin riyawa da claiming, sai ya faɗi abin da zai zama bala'i ga al'umma, ya tafiyar da ƙwaƙwalen mutane, da tare da kuma a rashin kulawa da haɗari mai girma da ke cikin ambato ijma'in malamai kawai ka wuce. Ya kawo wannan haɗari mai girma akan bayan Allah, kuma su bauta ma Allah akan haka, alhalin kuskure ne. Kuma abin da ya ciro kuma tabbas ɗin bai tabbata ba ne, amma kuma wannan abin sai ya ɗauka cewa ijma'i ne daga malamai, ba tare da ya yi wara'u, ya yi tsantsene wajen faɗin ijma'in ba. Cewa amma ahlul madahib al-arba'a faqad saru ya'duna mattafaqa alayhi bainahum majma'an alayhi, wala siyama al-muta'akhir asruhu minhum kan Nawawi fi sharhi li Muslim. Yace amma ma'abota bin mazhabobi guda huɗu, Malik, mazhaban Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya da Hanafiya, ma'abota bin wa'annan mazhabobin hakika sun kasance su ma suna wuce gona da iri cikin abin da aka yi ittifaki a tsakankanin mazhabansu, sai su ambaci cewa an yi ijma'i kawai, ba sa ambatan cewa ijma'in ya tsaya ne a iyaka mazhabansu. Sai musamman mabiya mazhaba wanda suka zo daga baya-baya, bayan tabi'ai sun wuce, bayan tabi'u tabi'in sun wuce, bayan su Imam Bukhari sun wuce, irin shekaru 500 bayan hijira haka. To malaman wa'annan zamani in sun zo, irin su Imamun Nawawi, kamar yadda malai ba da labari, sai ga suna cewa an yi ijma'i, alhalin su ijma'in ta tsaya ne a mazhabansu kawai, ko ijma'in ta tsaya ne a iyaka mazhabobin nan guda huɗu, ba wai a ko ina ne aka tafi aka ijma'i ba. Kamar yadda Imamun Nawawi ya aikata a cikin Sharhu Muslim, a kuma kowa ya san Imamun Nawawi yana da yawan ambatan cewa malamai sun yi ijma'i, alhalin ba su yi ijma'i ba, ijma'in ya tsaya ne a wani limit kawai, ko sun yi ittifaqi, ittifaqin ya tsaya ne a tsakankanin wasu group na malamai kawai. Ce wala wa man fa'ala ka fi'lihi, da wa'inda suka yi irin haka a cikin littattafansu irin na Imam Nawawi din. Walaysa hadha huwa al-ijma', wannan ba ijma'i ba ne allazi takallama al-ulama, wanda malamai suka yi bayani a kansa. Malam ya ce bi hujjiyatihi fa inna khayr al-qurun al-qarn al-awwal, domin mafi alkhairin karni su ne karnin farko, thumma alladhina yalunahum, sannan wanda suka zo bayan su, thumma alladhina yalunahum, sannan wanda suka zo bayan su, a kanu qabla zuhur al-madahib, duk sun kasance ne kafin a samu wata mazhaba. Thumma kana fi asr kulli wahid min al-a'immat al-arba'a min akabir ahli al-ilm an-nahidin bil ijtihad man la ya'ti alayhi al-hasr. Yace sannan kuma ya kasance a zamanin kowane ɗaya daga cikin malaman nan na mazhabi guda huɗu, na manyan malamai wanda suka sun kutsa a cikin ilimi, sun san ijtihadi da kyau, amma cikin su ba a samun, ana samun wanda man la ya'ti alaihi al-hasr, wanda ba a samun takaitar da shi akan wani abu, duk da cewa akwai wata mazhaba kaza ko wani babban malami kaza, to amma shi babban malami ne shi ma, kuma shi ba a takaitar da shi akan wata mazhaba ba. Wa kaza jaa ba'da asrihim ila hadhihi al-ghaya, wa hadha ya'rifuhu kullu 'arifin munsifun.
Ka arifu kullu arifin munsif. Wannan duk wani wanda yake son gaskiya, yake son adalci, ya sani cewa an yi wani zamani wanda babu malaman mazhabobi, kuma a lokacin akwai manyan malamai irinsu. Ganin malaman ba sun bi mazhaban ba ne, a'a, sun ba a takaita su akan mazhaban ba, suna bin abin da suka karanta su suka fahimta daga wajen malamansu. Haka abin ya ci gaba har zuwa yanzu. So da haka in an ce an yi ijma'i a mazhabi guda huɗu ko an yi ijma'i a wata mazhaba, bai kamata a kira shi ijma'i ba, ba ma ijma'i ba ne. Wa haka da ja'a ba'da asrihim ila hadhihi al-ghayati, wa hadha ya'rifu kullu 'arif munsif. Duk wani wanda yake masani ne mai bincike kuma mai son adalci ya san haka. Walakin al-insafu aqibatu qu'udin la yajuzuha illa man fataha Allah ta'ala lahu abwab al-haqqi. Yace yin adalci wani abu ne wanda yake babu wanda Allah yake hore masa sai wanda Allah ya hore masa, ya buɗe masa hanyoyi na faɗin gaskiya, da kuma zuciya Allah ya buɗe masa ita na faɗin gaskiya. Wa sahala alaihi dukhulu minha, sannan kuma ya samu sauƙin shiga zuwa ga gaskiyan. Dan wani zai iya zuwa ta katange ka daga bin gaskiyar, ya ce maka babu wata kafa kuma na fita daga wannan ijma'i, alhalin kuma ijma'i ne na wasu mutane kawai, ba duniya ne gaba ɗaya suka ijma'i ba. Ce to sai in ka ma samu dama Allah ya shirya da kai ka gane cewa ko da an yi ijma'i a wasu mazhabobi, ba ijma'i ne kuma akan duniya gaba ɗaya ba. Shi ne mala ya ce qala al-allamatu Shawkani, Imam Shawkani ya faɗi a cikin littafin shi Wabul Ghamam Hashiyat Shifa'ul Awam. Imam Shawkani ya faɗi a cikin Wabul Ghamam Hashiyat Shifa'ul Awam, yace innal ijma'at allati yahkunaha في المصنفات ليست إلا باعتبار أن الحاكي لا يعلم بوقوع خلاف في المسألة. Lallai mafi yawa da yawa daga cikin ijma'i da ake samu a cikin littattafai, wato ba ta faruwa sai in kasancewan shi wanda ya ruwaito ijma'in bai san cewa an sami ijma'i, an samu saɓanin ijma'in a wasu gurare ba ne. To sai ya ɗauka kawai an yi ijma'i, babu daman wani ya sa a wannan ijma'in. Bai san cewa ijma'in da aka yi wasu da yawa sun saba wannan ijma'in ba. Wa adam ilmihi bil wuqu'i la yastalzimu al adam, dan bai san akwai wasu waɗanda suka saba ma ijma'in ko a zamanin ba, baya nuna cewa lallai lallai ba zai yi wani ya sa ma ijma'in ba. Ghayata ma hunaka an hasala lahu zannun bil ijma'. Mafi ƙurewan abin da za mu faɗi akan ire-iren waɗannan ijma'in shine kawai abin da shi ya zo masa, shi wanda ya kawo maganar ijma'i kenan, shi abin da ya zama masa kenan. Mujarrad zannin farada min al-ifradi la yaslihu an yakuna mustanidan. Kawai dan kana da iyaka ɗan zatonka na tsammanin cewa ijma'in ya tsaya a nan, bai zama dole kuma kowa sai ya bi wannan hanya ta ijma'in ba, bai zama dole ba. La yuslihu an yakuna mustanidan lil ijma', bai zama dole ya zama madogara a matsayin ijma'i ba. Wala tariqan min turqihi, bai zama dole ya zama ya cika ka'idoji na hanyoyi daga cikin hanyoyin ijma'i ba. Wa man qala bi hujjiyyati al-ijma' la yaqulu bi hujjiyyati hadha. Duk wanda yake ce maka ma ya halatta kai hujja da cewa malamai sun yi ijma'i, to baya ce maka kai hujja da irin kalan wannan ijma'in. Kenan yanzu akwai ɗanyen aiki. Ijma'in malamai ba ko da yaushe ne yake zama hujja ba. Akwai ijma'in da ma bai cika ƙa'idojin ijma'i ba, kawai ruwaya ce, wani ya ruwaito a wajen wani malami an ce ijma'i, kuma ijma'i ma ba a san akan me aka yi ba, sannan suwa da ba suka yi ijma'i, kawai shi ma ya ruwaito ne cewa an ce an yi ijma'i a wani littafi kaza, wanda hakan baya tabbatar da asalin ijma'i da aka sani. Malai ce fa huwa mujarradu zannin li fardi min afrad al-umma. Sai kawai wannan zato ne wanda wasu ɗaiɗaikun mutane suke a kai, Walam yuta'abbadu Allah ahadan, walam yuta'abbadu Allah, walam yata'abbadu Allah ahadan min khalqihi mithl zalika. Allah bai taɓa bautar da wasu mutane a cikin bayinsa da kwatankwacin irin wannan ijma'in ba. Kenan ba amfani da irin wannan ijma'in wajen sanya wasu mutane su yi wani aikin bauta. Fa innahu law qala al-mutla, haƙiƙa inda shi mai bincike zai ce la a'lamu fi hadhihi al-mas'ala dalilan min as-sunnati aw dalilan min al-qur'ani, lam yaqul aqilun fadlan an alimin anna hadhihi al-maqala hujja. Sai inda mai bincike zai ce shi bai sani ba akan wannan matsalan, bai san wani dalili daga sunna ko wani magana daga cikin alkur'ani ba wanda wani mai hankali bai faɗa ba, ya ce daga wajen wani malami, sai fadlan an alimi, balle ma wani malami, cewa anna hadhihi al-maqala hujja, cewa wannan magana hujja bace. Id taqarra hadha hana alayka al-khatab inda sama'i hakayat al-ijma'. To in har haka ya tabbata, to ya maka sauƙi ka gane cewa abu ne mai sauƙi mutum ya hikaya ijma'i, amma bai zama dole kowa ya bi ba. Da annahu laysa bil ijma'i alladhi ikhtalafat al ummati fi kaunihi hujjatan aw la, domin ba kalan ijma'i ne wa'inda malamai suka yi saɓani akan ijma'i ya zama hujja ko kada ya zama hujja ba. Ma annahu qad dhahaba al jumhur min ahli al usul ila anna al ijma' la tuqabbal fihi akhbar al ahadi, tare da cewa ma malamai da yawa sun tafi akan cewa duk inda ma ka ji an yi ijma'i, ko da an yi ijma'i din, to ba a amsan wannan ijma'in da maganan wasu ɗaiɗaikun hadisai ko labarai ko hadisai da suka zo da ɗaiɗaikun hanyoyi. Kama sarraha zalika alqadi, kamar da alqadi Iyad ya ambata a cikin at-Taqrib, haka Imam al-Ghazali ya ambata a cikin littattafansa, la akhiri ma qala, har zuwa inda yake cewa wa qad awradtu hujajan hujjat hadhihi, har zuwa ƙarshen inda ya ambaci haka din. Yace wa qad awradtu hujajan aw wa qad awradat hujaj hadhihi al-mas'ala fi kitabi. Haƙiƙa na ambato hujjoji wanda suke tabbatar da cewa ijma'in ma ba kowane ijma'i ne ake ɗauka a aiki da shi ba, kuma ijma'in ma bai halatta duk ijma'in da aka yi shi akan hadisi wanda ke da hanyoyi ahad ya zanto ijma'i ne mai kyau ba. Shi na yi bayani akan hujjojin haka ɗin a cikin littafi mai suna Husulul Ma'mul min ilmin usul, wato samun abin da ake nema a cikin ilimin usulul fiqh. A cikin na yi bayani cewa ijma'i ma da yawa ba ijma'i ba ne, ba abu ne wanda zaka tsaya a kan shi ba, kana iya kauce masa saboda hujjoji da dama. Wa auradaha alwuldan as-salihan fi al-iqlid wa tariqatu al-muthla. Sai haka nan kuma alwuldan as-salihan ya ambaci haka shi ba a cikin littafin al-iqlid da kuma littafin at-tariqatu al-muthla, duka su ma sun ambaci irin wannan bayanin. Faman raman tilaja khatiruhu falyarji ilaiha wa ila dalil talib. Duk wanda yake so ya sanyaya tunaninsa, ya samu nutsuwa, ya ƙara bincike mai ƙwari akan ijma'i, ba kowane ijma'i ne ma ake amsansa ba a magana ce, to sai ya koma cikin wancan littattafan da aka ambata, Husulul Ma'amul min ilm usul, littafin al-Iqlid, littafin Tariqatul Mutla, da kuma wannan littafin Dalilul Talib. Duk a ciki zaka samu bayanan da za su ƙara sanya maka zuciya. Wa ghairihi min mu'allifatina, da wasu wa'inda ba su wani daga cikin littattafan da muka wallafa dangane da matsayin ijma'i a musulunci. Shine malamin saki layi a nan yake cewa wa bidhalika yanharu qawlul mu'allifi al-isaba. A nan ne muka zubar da ahajan mawallafin littafin al-isaba fi man za'ama nusrat al-khulafa'i ar-rashidin wa sahaba. Mawallafin littafin a shafi na 6 da yake cewa wai Fa inna ma thabata al-20 bi muwazafati al-khulafa'i ar-rashidin. Wato raka'a 20 ya tabbata ta hanyar kasancewar sahabbai sun lazumci yin raka'a 20 din, ma a Siddiq, wai Siddiq as-Siddiq radiyallahu anhu shine kadai bai raka'a 20 ba. Malai ya ce suke cewa lama alimta annahu lam yathbut dhalika an ahadin minhum, wa amma Uthman falam yurid dhalika anhu mutlaqan kama sabaqa tanbihu alayhi fi risala al-ula sahfa 13. Malai shi to kaga yanzu amma ai ka gane cewa maganan da ya ce wai duka sahabbai sun yi raka 20, khulafa rashidin da gaba ɗaya sun yi raka 20 banda Siddiq, ka gane wannan magana ba tabbata saboda mun riga mun yi a baya cewa Uthman da shi ma aka jingina masa din cikin wanda aka ruwayan hadisi raka 20 a wajen su, shi ma Uthman mun tabbatar da cewa hadisin ko asarin bai inganta daga wajensa ba, kai tsaye kwata-kwata bai inganta ba, kamar da muka yi bayani a baya. To za a gane cewa mai littafin can ta al-Isaba bai duba da kyau ba, da ya kawai ce gaba ɗaya khulafa rashidin sun yi wannan sallan, Umar ne kawai, a Siddiq ne kawai bai yi ba. Kuma riga mun yi a baya cewa Uthman dan Khattab ruwaya sa bata inganta ba, kaga kenan kuma Umar dan Khattab shi ma nashi bata inganta ba, kaga yanzu kenan na Aliyu shi ma nashi bai inganta ba. To su nawa ya inganta kenan ta za a ce ya tabbata khulafa rashidin gaba ɗaya sun yi raka 20? Malam yake cewa kamar da muka yi bayani a shafi na 13, ala annahu law thabata al-20 20 an Umar, da ya tabbata raka'a 20 an samu daga Umar, da ya tabbata, lam yalzam minhu thubut istimrarihi alayhi لأن العدد الآخر هو. Da bai tabbata cewa, da ma ya tabbata, yace da ya tabbata cewa Umar ya yi raka 20, to da ba dolen dole ba ne mu kuma samu cewa kuma ya tabbata cewa ya ci gaba da yin raka'a 11 ba, har kuma a cikin raka'a 11 kuma ta inganta. Da ya kamata kawai a tsaya a raka'a 20 ne, tunda ita za ta inganta. To mun bincika mun ga 20 bata inganta ba daga wajensa, amma 11 kuma ya inganta daga wajensa radiyallahu anhu. Kuma yi bayani akan cewa raka'a 11 ne tabbata daga wajensa, ta tabbata a bisa ittifaqin malamai. Allah shi to famin aina lahum anna al-istimrara kana ala al-adad al-awwal duna hadha? To aina suka samu cewa adadi na 21 shine abin da sahabbai suka ci gaba da yi, ba raka'a 11? Ina suka samu wannan? Ma annahu law qila al-akas kana aqrab ila sawab, ta da cewa da sun ma ce raka'a 11 ne aka ci gaba da yi a zamanin sahabbai, da ya fi kusa da gaskiya, tunda a raka'a 11 shine aka samu Umar dan Khattab ya aikata, kuma sauran sahabbai su ma sun aikata, shine ya tabbata. Kama sabaqat al-isharatu ilayhi, kamar da ya gabata a shafi na 17 a wancan bugun, cewa a raka'a 11 ne ya tabbata sahabbai suna yi ko da yaushe. Bal nahnu najzimu bi anna al-istimrara innama kana ala hadha. Yace mu muna da yaƙini ma cewa sahabbai sun ci gaba da raka'a 11 ne ba raka'a 20 ba. La'annahu alladhi sahha an Umar la ghayr. Kuma raka'a 11 shine ya tabbata daga Umar, ba akasin haka ba. Kenan raka'a 20 ba shine ya tabbata daga Umar ba, raka'a 11 shine ya tabbata daga Umar. Ubangiji muke ko abin da muka faɗi ne daidai, Allah ba mu ladansa, kuskure kuma Allah ya sa mu gane mu gyara. Nan za mu taƙaita wa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun haɗu a karatun gobe insha Allah.